Kowa sai rariya.
Yawa.
Madalla, za ta zudurwa. Ina nufin idan dai har kana da mace, to dama ai daga cikin wato abin da suke kira falsafar aure, akwai fa'idodi guda bakwai ai.
Na'am. Na'am.
Ba lallai ba ne faɗi saboda yanayin lokaci. Daga cikin amfanin zaka koyi wani fanni na mu'amala da mutum. Wannan matar taka watakila daga wani gari take, daga wata kabila take misali, environment ɗinta ba irin naka ba ne. Haka ita ma ɗayar.
Na'am.
To irin kare kaina da za a haɗu da shi, to dole ka ƙara haƙuri, ka yi juriya, ka zamanto jagora, ka zamanto kwamanda. Wani lokaci ka ba da karas, wani lokaci ka sa sanda in ta kama. Ka ce ma za a zauna tsakaninsu ba a sami kaya kaya ba, ai ba zai yiwu ba. Shi yasa idan aka yi aure duk duk zakwaɗi ɗin ka ba su wata 3, shi suke kira ainihin watan zuma.
Na'am.
An ƙare bayan wata 3, tsabar haƙuri ne kawai. Ba a sanin mace to sai miya ta ƙare, to miya ku ta ƙare. Da haka abin da nake cewa, waɗannan mata naka guda biyu, ka zamanto kamar uba, kalwa kamar uba na ce.
Na'am.
Jagora, malami, mai haƙuri, mai hangen nesa. Idan suna cikin rikici, to yi ƙoƙari ka tara su.
Na'am.
Gaya musu Allah ta'ala ba da haka muka haɗu ba.
Allahu akbar.
Eh, rayuwa ce, kwanaki mai wucewa. Me na ku da rigima?
Zama ne na ibada da sauransu.
Madalla.
Na'am.
Bautar Allah kuke yi.
Mm.
Kuma kar ku manta kuna da baya. Kar ku ba da mummunan abin koyi ga 'ya'yanku. Za ku aurar da wasu, abin da 'ya'yanku suka yi za ce ku kuka koya musu, saboda barewa ba ta gudu ɗinta ya rarrafe misali.
Na'am.
Zantuttuka ne hikima irin waɗannan, domin shi mutum idan magana ta shige shi ko bai gamsu da ita ba a wannan lokaci, in ya koma ya karanta wasiƙar jaki daga baya, dole ya fahimci abin ya tsirga shi, ya kuma gyaru, ya kuma hawwala shi, ya tashi daga wato hali na kaucewa zuwa gare dai.
Mm. Mm. Kina. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka kai haka. Sannan kuma na biyu, ka duba ka ga ko wani abu ne kake ke jawo rigima. Misali kana ma wance kyauta ba ka ma wance misali.
Mm.
Wata kuma za ka izi kawai hatsabibiya ce ba ta son zama lafiya.
Na'am.
To irin wannan ka ɗauki mataki na zama da su lokaci lokaci. Ina ba da shawara ku ringa cin abinci tare da su.
Ke da matan da kansu.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ku ci abinci tare.
Mm.
Ɗaya kenan. Na biyu, inda halin wani lokaci ka ce ku zo mu je shopping.
Mhm.
Akwai ina a kanan, amma kana da hali.
Na'am. Ko da malam a ce ya bambanta musu gida, shi mijin wannan tana wani gidan daban, wannan tana wani gidan daban.
Duk da haka ya samu lokaci, so ake a samu zumunta tsakanin su ai.
Na'am.
Za ka iska wancan na wancan ana ko gaisuwa ba a yi. Wata ta same ni kwanakin baya ta irin wannan kukan.
Na'am.
Ta ce malam, tun da ya aure ni, ni dai bana zuwa gidan ainihin sauran matan shi saboda cin mutunci da zagi da kaskanci da wulakanci da hantara. Ta ce ni ba zan fariya ce, rasuwa ake min, na je na dawo ba ɗayansu da ta min ainihin kanzil ko cikanki. Ta ce wannan abu yana damuna. To me zafi haka shi ko ba wuta ba.
Mm.
Saboda ina kira ga ainihin mata iyaye masu albarka, wanda in babu ku ba gida, in kun yawa gida yi kyau, to don girman Allah a yi haƙuri, banda fitina banda rigima.
Mm. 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 Na'am.
Saboda kiran da nake ma kenan, ka wannan shawarar ka jarraba su, ka kawo abin kirki ka haɗa su, ku ci abinci tare, ku fita unguwa tare in ta kama lokaci lokaci, ka kamanta adalci tsakani.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Idan kana ɗakin wance kwana 3 ka ba su, ka yi tafiya kwana 2, in so samu ne ka je ka cika samu wancan kwanakin ta misali.
Mm. Na'am.
Na ce so samu, ban ce haramun ba ne, amma zai fi alkhairi domin zai toshe tunanin ko ka nuna bambanci, kana da karkata maili zuwa ga alal misali.
Mm. Eh, na'am, na'am malam. Mm. Mm. Mm.
An gane ko?
Na'am malam.
Shedan ba shi da kyau. Akwai matar da wai na samu labari idan mijinta ya zo ɗaki sai ta je ta siyo tsire.
Mhm.
Washe gari ɗaya in ta fito sai ta jifa da takardar tsiren a cikin dustbin. A ce saboda tsire.
Mm. A matsayin mijin ne ya sa.
Madalla, kaga mai kunna wuta fitina kenan.
Ƙwarai.
Ta ce tsiren ma duk waje ya ba tsoka ciki. Ita ce to ashe tsire ake baki, kunna wuta fitina. To ina nufin kar ku yi irin wannan.
Na'am.
Amma babban magana ka zamanto adali, sannan ka haɗa da haƙuri.
Mm. Gaskiya ne.
Dole sai kai haƙuri.
Mm.
Hausawa suna karin magana sun ce adon gira a tambayi malkwaɗa.
To, malam ai wannan kalmomi.
Adon gira ma'ana ita gira malkwaɗaɗɗiya ce.
Na'am. Mm. To, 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 to. Na'am.
Suna karin magana wai wato al'iwaju alhajibu zayyanahu al'iwaj.
Mm.
Alhajibu zayyanahu al'iwaj.
Mm. Ƙwarai.
Malkwaɗewar gira kyanta kenan.
Mm.
Shi ne ba shi ke cewa ai adon gira a tambayi malkwaɗa. Ma'ana mace a malkwaɗa take.
Mm.
Wannan malkwaɗewar kuma shine kyanta. In ka ce ta miƙe, wannan ma'ana hadisi ne ai misali.
Na'am. Mm, ƙwarai.
To tunda ka san da haka, rare ka mai da ruwa ce.
Mm.
Sai kai haƙuri, ka saki fuska, Ka mai da su abokan shawararka, ka mutunta su, ka nuna kowa tana da kima tsakani.
Na'am. Na'am, Allah ya saka Na'am.
Sannan kai ta addu'a, Allah zai shiga cikin lamarin insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.